Ya da jama'a.
Abin da ya kai ba za da mai ba.
Haba ya rahi sai yana jama'a.
Abin da ya kai ba za da mai ba. Ya ji maza Mamman na sai na. Kawai da ma bai ji daɗi.
Ya mazan su ke da ga zuwa shi.
Mai dama sai ran shi ya bashi.
Sun zo don ga bugu ga wuya ɗaka hannu.
Maza ya zamo dai bai ta yaji.
Sun zo don ga bugu ga wuya ɗaka hannu.
Maza ya zamo dai bai ta yaji.
Ina gaba waƙa kaman man da sanyin da.
Sai ne ga koya ran shi ya bashi.
Ina kama waƙa kaman man da sanyin da.
Sai ne ga koya ran shi ya bashi.
Ai muna tafi da ɗan cana ya ɓoye.
Ya yi tsoron kamar man na sai.
So muna tafi da ɗan cana ya ɓoye.
Ya yi tsoron kamar man na sai.
Ai kirin kirin yan yara na kanshi.
Sai mun kaji su mai baka
Haba kai hili na ashe na banza da.
Ya kwa kudu ba da
Oh, shago Alhaji ya jama haila.
Abin da ya kai ba da niran mai.
Ya ga barwashi. Barwashi.
Mamman da sai Allah. Koya ma bai ji daɗi.
Haji Lawali baba na gode gemun ka.
Abin da ya kai ba da niran mai ba. Ya ji mala mamman da sai.
Haba lawali ya da jama haila.
Abin da ya kai ba da niran mai ba. Ya ji mala mamman da sai na. Koya ma bai ji daɗi.
Haba ya ya hisaini ya da jama haila.
Abin
To Musawa Kano, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, amma dab muke da ɗinke barka, komai ma ya kusa, kaɗan ya rage. Su yi haƙuri duk masu ganin mu da wata fuska biyu, su yi haƙuri. Kaɗan ya rage mana, an kusa da komai, komai ya kusa haɗuwa. Muna na tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Kamar yadda ciyaman na gurma ɗaya faɗa.
Au, kuma kun kwaikwayi kenan, kun zama sun zama gurma da tsintsiya maɗauri ɗaya, kuma za ku zama
A'a, mu ne tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, shi kuma shugaban gurma da tsintsiya maɗaurin ki 10 ne.
A maɗaurin ki go? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alai ma za ɗaya ta alhamdulillahi, masu saurare za su zo su je da wa nake tare a wannan lokaci.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Alhaji Ma'azu Hadeja, bayan ciyaman na jama'a na ƙasa gabaki ɗaya.
To alhamdulillahi Alhaji Ma'azu Hadeja, akwai tarka-tarka wacce take ta faruwa tsakanin ɓangaren ku na jamawa, wanda ana ganin tun ku ne manya, kuma kamar yadda ake ta sulhu akan wannan mun ga shi a kansa shi ciyaman Baba na 'yan kuzo shi ma ya fito ya yi interview akan wannan matsala, amma mu duk hanyar da zamu bi a yi gyara ita muke so. Alhaji Ma'azu Hadeja, wacce hanya ce mafi sauƙi wacce kake ganin za a ba a gyara wannan matsaloli?
To gyara shi ne na farko mu mabiya ko kuma supporter mu ji tsoron Allah, duk abin da mutum zai faɗa ko zai yi, ya yi tsakaninsa da Allah, domin Allah zai tambaye mu abubuwan da muke, kar mu ɗauka shi wasa.
Na'am. Na'am.
A wurin Allah ba wasa a ciki, saboda haka an kawo mutum kage Allah yana gani.
Na'am.
Ka faɗi gaskiya Allah yana gani.
Na'am.
Saboda haka maganganu akan maganar wa kace ma?
Shi ciyaman Baba na 'yan kuzo.
To ciyaman Baba na 'yan kuzo na ɗan ji maganganunsa kaɗan, na bi na fara bi da na ɗan abin. To amma kamar na ga ciyaman wasu sun ɗan taɓa shi, to amma ciyaman shi mai mutum ne mai sauƙin kai.
Na'am.
Mai kuma yana da fahimtar abubuwa da yawa, an ganyen ya fahimta zai ce eh na fahimta, to wuri kaza da ne kuskure ne a gyara, ba wani mai ɗaukan gyara ne. Kamar maganganu da ya yi wanda akan
ya san wani abu wanda yake daga ciki wanda sulhun bai yiwu ba, shine muke so mu ji menene Alhaji Ma'azu sulhun, me ya kawo matsalar kin yin sulhun ya yiwu.
To an ce kai ma ka ce an ce. To ni dai ya sani na da fahimta ta da basira ta, ba mu da wani ɓangare a iya sani duk gaba ɗaya da baban gida ka cika da ɓangaren nasa kamar yadda kake faɗa.
Na'am. Na'am.
Da mai girma ciyama Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzo, zai magana Jamus.
Na'am.
Jamus ce ƙwaya ɗaya.
Kuma Jamus tsintsiya matsaurin ki ɗaya da mabiya da shugabannin wannan duk dai kowanne ma da ma wanda baya cikin group da wanda yake group. An dai Jamus mutum yake Jamus da ya san haka wannan kuma masu wata jayayya. Wanda za a ce da wani da wani ana hayaniya. To ni kusan ba ni da wannan labarin ma, kuma zaman sulhu da ake magana an zauna sulhu, an yi wa zama da suwa aka je aka zauna aka yi sulhun wanda lalle tangible an zauna. An yi maganganu dai a waya. Ba a je an zauna gaba da gaba face to face. An yi one by one, an fahimci juna, wani da wani an yi kaza, wani ga laifin ka, wani ga laifin ka, ba a yi wannan duk a waya ake wani maganganu. Kuma mafi yawa masu maganganun nan mafi yawa wasu ne wanda suke son dalilin wannan jayayyar a yi ta yi ta. Domin a ji muryar su kuma a ce su wane ne ko wane ne, amma dai magana ta gaskiya nake gaya ma, ni a yau dai a cikin Jamus bani da wani wanda muke faɗa da shi. Wani ke da wata jayayya da shi ko da wani matsala, ni ban da shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka wanda suke yi su ma suna abu ne kawai dai dan dai wani bukatunsu daban, amma dai ni a iya sani na wallahi ni ban da wani damuwa da kowa. Majoratin mu kuma a Jamus ba mu da damuwa da kowa. Masu wannan duka ne na wanda za a ce su wani suna yi yan kalilan ne. Kuma maganar da ke gaya ma a yanzu haka da baban yan kuzo da katika, duk wannan maganganu da suka damu da abubuwan su suka damu, amma tsakanin baban yan kuzo da katika a yanzu na ma nake ba magana ƙarshen zuwa jima'a ka ji kowa sun yi waya sun yi abu. Saboda haka wanda suka damu da wannan al'amuran su suka damu kansu. Amma ni bai dame ni ba, na san duk zancen banza ne. Tsakanin su na mu'amala. Shi baban yan kuzo shi ne ciyaman na jihar. Shi Alhaji Babangida Katika shi da kansa ya faɗa shi ba ciyaman ba ne. Mai girma baba ciyaman Gambo na yan kuzo shi ne ciyaman na Jamus. Shi ya ce ba ciyaman ba ne na Jamus, to ina faɗa a ciki? Kaga wanda yake faɗa wani yana yi dai kawai tsakaninsu da wani dan bai ci mutuncin wani ko kuma ya ce ya taɓa wani, amma dai a magana na zahiri an dai a Jamus ne ba dalilin da za ka yi faɗa da wani.
Gaskiya.
Domin dai ciyaman dai guda ɗaya ne na Jamus shi ne baba na yan kuzo. Shi Alhaji Babangida Katika ba Jamushi ne na gida na asali, a cikin Jamus yake, amma shi da kansa ya ce shi ba ciyaman ba ne. Saboda haka to ni ban ga abun wani faɗa a cikin wannan maganar ba.
To, Alai Ma'aza Hadeja, alhamdulillah, a matsayin ku na manya ka ba su.
To ni abin da nake ba su shawara, ya kamata mutane duk abin da suke tsoron Allah kuma su san duk abubuwan da suke mafi yawa duk wanda ya maganganun na sarransa, kai magana don buƙatar ka kawai, don biyan buƙatar ka, to kowa yana kallon ka fa ya san ayin da yake kallon ka, kuma ya san fasarar da zai ma, ya san magana ce ta sarrai, ba gaskiya ba ne abin da yake. Majoratin mutanen da suke maganganu ko a wani ɓangare ne nake gama. Ban ware ma na ce ɓangaren baba ne kuzo ko ɓangaren katika ba. Amma na waye wanda suke suna yi dan sarran su ne, don wata biyan buƙatar su daban, amma dai an jamu kake abin nan ba biyan ka sallare ake ba. Ba wa zai saka ma data me abin wani faɗa. Dan wani ya ce shi wani shugaban wani ne, a wani ni ban yi da wani, me hujja? Ba ka da wani dalili, kawai Jamus kake yi, Jamus ƙwaya ɗaya ce daban, shi kenan kowa ya kama gabansa.
Gaskiya ne. To a godiya muke Alhaji Ma'aza Hadeja, wanda zai da yawa wasu ba su fiye jin ka dama ka yi magana ba, kuma a wannan lokaci shawarwari da ka bayar da kuma addu'a da ka yi, to Allah ya tabbatar mana da abin alkhairi a wannan lokaci.
To Musawa Kano, akwai abin da nake so sake faɗa.
Na'am.
Mafi yawa cikin wannan damuwar da ake ko maganganu.
Na'am.
Musamman shugaba na Gurmaɗa.
Na'am.
Gurmaɗa ni a wuri na abokai ne, yan uwa ne, aminai ne, akwai waɗanda biyawa Gurmaɗa muna zumunci muna mutunci biyawa.
Na'am.
Amma wani lokaci ina jin kamar shugaban Gurmaɗa daga an yi magana sai ya ce a Jamus babu shugabanci, ba mai hana, ba mai sawa, ba mai kaza. To ni wani abun yana bani mamaki.
Na'am.
Ba ma so mu shiga hurumin wani ko ba ma so mu yi magana da wani akan wani dalili daban.
Na'am.
Amma mafi yawa ban san dalili ba, daga an taɓa sai ya ce ai Gurmaɗa ba shugaban Jamus ba shugabanci ba mai faɗa ji. Na rasa me mai faɗa ji. An zai yi wasa sai ya ka ɗan wasan sa a Jamus za ta kawo. Kuma mai faɗa ji mu a cikin mu mun sa akwai masu faɗa ji.
Na'am.
A mai girma ce amma bane kuzo zai faɗa ji. Ko shi ka cikan yi magana da shi ka cika. Kowa idan ya ce ga abin da yake so a yi ga mabiyansa ko a 'yan dambe ko wani abu za a yi. Kaman a Gurmaɗa ne kaga akwai maganar shugaban Gurmaɗa shi Kashin Kare. Akwai wannan Professor Kawoji da sauransu. A yana wannan ɓangaren fakir ko kaman a kudu a ce akwai shugaban, akwai Alaitan Darakta, akwai wasu Daban shugabanni. To amma ina mamaki duk magana da zai sai ya magana Jamus ana kaza ana kaza. Ni ban ga wani abin da muke wanda yake na damuwa ba.
Ko dan yana gani a zaɗe ko dan yana ganin a wannan lokacin kamar ɓangaren jarumta su 'yan gado ne, ko kuma yana ganin cewa yanzu kamar sun ɗan sawo ku a gaba ne, shi yasa yake yawan soko Jamus ɗin.
Kano. A maganar ɗan gado, ka sa akwai mutum wanda yake koyan abu. Zai koya zai wuce ya fi wanda ya gada. Akwai ɗan gado ana cewa wanda ya fi ɗan na koya ko to akwai wanda na koya wanda ya fi ɗan gado. Ka san wajen 'yan wasa ba mu da haushin dambe, domin duk 'yan wasan mu duk da ake kaiwa saƙon dambe a ga sun jarumta sun kai. Duk da ake gani a ce wani ne kenan a Jamus an samu ko ana cikin samu. Kuma akwai gwanaye yanda kaman a gurma da suke da gwanaye, haka a Jamus muna da gwanaye, haka kudu kuma zan da gwanaye, kowanne akwai lokacinsa. Kowanne a lokacinsa ya dole za a ji. Saboda haka an ga ba a ji mutum ba lokacinsa ne bai ba.
To amma
idan aka je akwai lokaci.
To amma Ali Ma'azu, ganin da suke yi kamar kaga kamar mu ce mun sun ga yaron ku Ramadan lokacin ya dan matsawa Gurmaɗa, ya matsawa Kudawa a nan jihar Kano, amma da sun shi ciyaman na Gurmaɗa inda ya faɗa da ya fusata, wai ya turo wasu yara guda biyu gabaki ɗaya sun hargitsa ka a jihar Kano, inda suka zo suka bige Ramadan suka ƙara bige shi a wannan lokaci. Me za ka ce da wannan?
Lallai ku ya fusata. Eh, lallai ya fusata, haka faɗa shi nan ko. To ma da fusatar yana yin ta sa baya bai fusata ba. Bari aka ta buge yaransa.
A'a.
Ya yi kuma dan ma ya ɗan samu kuskure kaɗan. Tuntuɓan baki ya ce wai su yaran da ya buge Ramadan ba su wane ba ne ba su kai ba. Ni kuma a gani na waɗannan yara da aka buge masu ƙoƙari ne sun kai ni a wurina, ko ba na gurma na san masu ƙoƙari ne. Kuma Ramadan ko da an karɓi biri ya yi ɓanna. Har ma na ji ya ce wai Ramadan zai daina dan ba ne wane ne an aka waye ƙarshen daina da mana ce to wannan ya yi kuskure a ciki. Ai baka cewa da zai daina kaza da dalilin wani kaza. Mu ba ma so dan wasan su ɗaya daina dan wasa sai dai a lokacin sai ya yarda ya dan kansa. Muna so wasa ne a buga. Yam ne a yi ta yi wasa ne dole Gurmaɗa ba za su buga ba sai da Jamus. Jamus ba za su buga ba sai da Gurmaɗa. Haka kudu ba za su buga ba sai da Jamus ko Gurmaɗa. Saboda haka mu ba ma buƙatar wani ya yi rauni ko ji ciwo ko wani matsala ta same dalilin mu a ce mu muka marata da a'a mun so ko ne ya lokaci an Allah ya kai da kan juna ba tare da wani ya samu matsala ba. Amma kamar magana ta saki kamar yana tunanin yaro zai samu matsala ko akwai wasu abubuwa da za a yi, ni kuma ban yarda da wannan ba. Allah kawai shine mai lokaci. Allah shine an ya ba mutum lokacin sa, wallahi sai lokacin sa yayi. Ba babu wani mutumin da zai zo ya ce ni barin yi kaza na tashi wani aiki sai dai a lokaci yayi.
To mun gode Alhaji Ma'azu, Allah saka da alkhairi da wannan shawarwari da ka bayar.
Ina dukkan jama'ar magoya baya na dambe na ƙasa ga baki ɗaya da makayashen waje, ina mun fatan alkhairi.
To alhamdulillah.
Wannan wani ciyaman ba wani ko na ɗan ji maganganun sa kaɗan na bi na fara bi da na ɗan abun to amma kamar na ga ciyaman wasu sun ɗan taɓa shi, to amma ciyaman shi mai mutum ne mai sauƙin kai. Mai kuma yana da fahimtar abubuwa da yawa, an ganyen ya fahimta zai ce eh na fahimta, to wuri kaza da ne kuskure ne a gyara, ba wani mai ɗaukan gyara ne. Kamar maganganu da ya yi wanda akan maganar da kake akan maganar katika da ya yi.
Na'am.
To maganar katika da yake yi na maganar shi yasa ya a Jamus. Abin nufi a nan wadan ya faɗi wannan ba shi ne manufar shi ya kai Jamus gaba ɗaya yake yi ba, abin da yake nufi kenan shi ciyama. Yana nufin ya kai shi wani dandali na Alaitan kwa darakta ya saka shi. Amma ba wai dan baban gida ka cika ba wai ba jamushi ba ne, ba jamushi ne tun asali.
Na'am.
Shi ma yana faɗa da manufarsa amma mutane ba za su iya gane me yake nufi ba, ya ce shi ya saka shi a Jamus ya kira 'yan Jamus ba, a shi ya saka shi a gidan Jamus ɗin ko gidan Alaitan ko darakta, manufar da yake yi kenan shi ciyan babu ne kuzo.
Ali Ma'azu Hadeja, wasu da yawa za su ga cewa duk wanda ya ce a'a ni na saka a Jamus, kamar misali za a ga masu saurare za su ga cewa kamar ni ne na jawo ka na ce zo ka shigo cikin jamawa na jawo ka, wasu za su fassara da wannan, ya kake gani?
To.
To kamar wannan misali, in magana group, ai magana group kenan. A group wani yana iya cewa ni na jawa ne. Yanzu misali ni ma ya sa na aka yi.
Na'am.
Sa na aka yi. Zan iya cewa an wani ya zo ce ni na sa Ma'azu a Jamus, wannan ba wani damuwa ba ne. Ya sa na a wannan magana na midiya yanzu na group da ake yi. Amma Jamus ainihi tun da na taso ko kuma daga cikin mu ko ya taso, ai Jamus ɗin yake. Ba wai group wannan shine Jamus ba, a'a. Wannan ra'ayi ne. Akwai wanda suna nan suna Jamus, sun fi mu ƙarfi, sun fi mu komai, sun fi mu sanin abubuwan, amma ba sa cikin group.
Na'am.
Amma a yau idan ka ɗauko har goben nan da nake gaya ma, akwai wanda za a ɗauko yake cewa wani sani a Jamus, ni kaina kuma ina sawa. Amma wannan ba zai ba da wai maganar ra'ayinka shine shiga Jamus gaba ɗaya. Abinda baban yan kusa kenan yake nufi. Ba wai ya ce shi ya koya alai baban gida Katika kallon dambe ko kuma zuwa wasan shiga Jamus ba, a'a. Abinda yake nufi ya saka shi a group ne. Ai group wannan ba wani abu ne. Abinda yake nufi kenan. Kar kuwa ku yan jarida, kar kuwa abin wata fasara mutane su ɗauka wai ko shi ya koya mar kallon da ba haka wani. Da baba na yan kuzo da Katika da ni Sula Zirmi, Ali Koko, Umar Daura, Alhaji Idi Aleru, su ɗan Baba Layin Yobe, Bakude ne su, ga su nan da yawa dai tun daga Mabushi tun muna tare da waɗannan mutanen. Su Bala Beko, su Honorable karin kama sunaye dai da har da sanatoci da a lokacin ana yi a Mabushi, duk muna tafi da waɗannan. Su Baba na yan kuzo duk da sauransu. Akwai Siyako Soja da sauransu da yawa muna tare da su. Ana zuwa kallon damba kowa, Katika yana zuwa, a gaban yan kuzo yana zuwa, ni ina zuwa, wasu suna zuwa da yawan su.
Na'am.
Saboda haka kaga a wannan lokaci babu group.
Babu group.
Ba group. Yanzu ne da group ya zo, idan ka saka ne ko ni Ma'azu yanzu an ce ma wani ya saka ni, ba wani abu ba ne. Saboda haka shi baban gida kada ya ɗau damuwa a cikin abin ne a ce wai ko shi baban ne kusan ya faɗi wannan kalmar shi ne ya kawo hijamu ya saka shi gaba ɗaya. Abin da yake nufi group ɗin ya kawo shi ya saka shi. Ba wai yana nufin shi ya nuna ma Jamus ba, ba haka yake nufi ba. Wannan shine. Kuma wannan abu kare zama shi a wurin Katika ya ɗau wani damuwa ne ko shi ma ya san ba shi ya nuna mara kallon dambuwa a Jamus ba. Saboda haka ni abin da nake ba su haƙuri, su haɗa kawunan su, su fahimci junan su, magoya bayan su ma suna gaya musu gaskiya, kowa ya gaya magoya bayan su gaskiyar magana ga abin da yake faruwa, ga abin da yake na gaskiya. Amma wannan ce ku ce ni ban ga amfanin sa ba. Ban ga amfanin sa ba, ban ga abin da ba zai haifi ɗa mai ido ba.
Gaskiya ne. To Ali Ma'azu, duba da cewa kai ne vice chairman na Jamus a wannan lokaci, kuma yadda kuka daɗe kamar yadda ka faɗa a baya da wa'annan abokanai naku wanda kuke kallon wasan gargajiya tun ma babu group, babu wannan, gashi yanzu Allah ya sa aka zo za a haɗu ɓangaren kudu da Gurmaɗa da Jamus, duk za ku haɗu a lokaci guda ɗaya. Ballantana har kuka zo kuka ware wannan group group, a ce wannan na Jamus ne, wannan na kudu ne, wannan na abu nan. To ya za ka duba alaƙar wa'annan mutane?
Wato wannan abubuwa da aka yi sun yi kyau fa, akwai alaƙa mai kyau. Za ga wanda baka san shi ba da dalilin group a Jamus kansa, Jamus kanta zai ga kun fahimci juna da wani da ba kusan juna ba. Haka an ka je a Gurmaɗa sai ga kun san juna wanda a da ba ku da wannan sanayyar. Haka a kudu ba ku da wannan sanayyar, kun san juna kuma muna mutunta junanmu. Idan ka ga wanda baya mutunta junan mu a junan mu wannan mutane da na ma group kashi group uku nan. To kawai dama mutumin nan bai san darajar mutane ba, kawai ya shiga cikin mutane dai, amma baya iya gane meye muhimmancin dan adam, meye darajar dan adam. Domin duk yanda kai da tunaninka da hankalinka da iliminka, zaka ga da naka da na wani daban-daban ne, ba ɗaya ba ne. Dole zaka yi haƙuri da yanda ka samu mutum, ka haƙura da shi haka ka same ka ci gaba da mu'amala da shi, haka yake. Amma duk wanda zai ce da ƙarfi sai na sa wani abu kaza ko sai ya zama kaza, to wannan ya yaudar kansa ne, dan adam ne fa. Zaka iya ne yayin da ka haifa ma kowanne akwai irin abin da zai iya yi ma. Akwai aikin da an ka sa wani ka san zai akan lokaci, amma aiki kaza wasu yau dai wanda zaka sa. Haka abin yake tafiya. Saboda haka ni ina ga kan cewar abubuwan nan da ake neman ga wani abin damuwa ba, ba wani abin damuwa. Wannan wanda muke group mu nawa ne a mabiya Jamus ko mabiya kudu wanda ba sa group, ko mabiya Gurma wanda ba sa group, ai da yawa. Amma wanda suke cikin group ɗin suna tunanin kaman kawai su kaɗai ne ma supporter na Gurma ko na Jamus ko na kudu. Saboda haka wanda wannan ba haka abin yake ba. Ka yi iya iyawarka dai kawai, abin da ka yi shi kenan. Saboda haka wani yana kallon kama kai baka isa ma a hakan ɗin ma.
Wannan shi ne magana ta gaskiya, kuma ya kamata a kowane ɓangare ni ina ba da shawarwari.
Na'am.
Ya kamata mutane su tsaya su mutunta junansu, su fahimci junansu.
Na'am.
Da 'yan damban su kansu da nasu matsalolin.
Na'am.
Na wane baya son wane, haka a makaɗa wannan baya son wane, ko bota wannan baya son wane, duk abin da ya zo rabanka ne sai ka samu, abin da ya zo an ce sai wane sai wane nan fa dole za ka yi haƙuri da haka.
To Alhaji Ma'azu Hadeja, a baya na ji kayi wani batu wanda kake cewa an yi ƙoƙarin zaman sulhun da aka yi a waya ne, ba a zauna gaba da gaba ba. Me zai hana ku zo ku kirawo mitin na gaggawa wanda za a haɗu gaba ki ɗaya ido da ido a zauna a yi sulhun da wanda daga shi in Allah da irin wannan ba za ta dinga iya faruwa ba?
Zawa Kano, ai ba yaƙi ne aka fara ba, na ce ai mitin ɗin gaggawa domin wuri kaza za a karwa ne, wuri kaza za a ƙona wuri kaza.
Na'am.
A kira mitin.
To a kira.
Idan yawwa, idan aka kira mitin.
Na'am.
Kamar bayan azumi in Allah ya kai mu za mu zo mu zauna.
Na'am.
Ga wane, ga wane, ga wane, ga wane, kowa a zauna. A tsaya a fahimci juna, domin wannan matsalar da nake gaya ma gidan kowa akwai, gidan Gurmaɗa akwai ta, gidan kudu akwai ta, suna da wannan matsalar.
Na'am.
Mu ma muna da ita, amma an ce dai wanda ta fito, wanda tasa ta fito fili shi ake gani kawai. Saboda haka ta Jamus da ta fito fili da yawa shi ake gani, ita ake gani.
Eh, gaskiya saboda a baya ba zan manta ba ko ta hira da muka yi da shi kansa ciyaman na Gurmaɗa Alhaji Ankari, na ji a ɗan tattaunawa da muka yi da shi yana cewa a ku dama su ɓangaren su tsintsiya suke maɗauri ɗaya, kamar Jamus dai su ne kansu yake a rarrabe. Ya
Kashi an kare, ai kawai ya faɗa ne dan ganin damarsa. Su tsintsiya maɗaurin su 10 ne ma ai.
A wato ba tsintsiyar su maɗaurin su ɗaya ba ne.
A kai wannan wasa ya faɗa ai, da wasa yake ai, ya faɗa ne dai a midiya ya ga abin ya wuce. Saboda haka kowane gida akwai tasa matsala, kowane gida yana da kowace matsala, akwai matsala.
Wai daga an bi can gefen sai wancan ya ce shi da shugaba, daga an bi can sai wancan ya ce shi da shugaba.
To ai sai ka tambaye shi, tunda ni wannan yanzu a wurin ka na samu wannan labarin, sai ka tambaye da suwa suwaye suke cewa shugaban ne, ina so ya faɗa da kansa, ya ce da wani da wani da wani, tunda yanda yake faɗa ai shugabannin suna da yawan gaske, ba sun wuce 10 ma, saboda haka sai ya zana mana su tunda mu mu san su ba.
To.
Yawwa.
Wato shi da ya faɗa ya gaya muku shugabannin a inda suke kenan.
Yawwa, sai ya gaya mana, shi ya sani, shi ne kullum aka yi magana ya ce a Jamus ba shugaba, a Jamus ba shugaba. Ni kuma ba na so in yi magana a kansa ma saboda a gurin matsani ina da aminai masu yawan gaske. Amma shi kullum ya tashi magana su kenan, shi baya ganawa tasa matsala, baya ganawa kashin da yake gindinsa. Saboda haka yana hanguwa, yana jin ɗoyin nan hancin yana toshe hancinsa.
Baka ganin shi ya waya ɗinke matsalarsa ne yake gani kuwa shi bai da matsala a yake tunani.
A yau matsala ai ya fi kowa ma matsala, sai dai a ɗinke mar matsala ai. A sai dai a ɗinke mar matsala. Shi ma kashi an kariya ya san da gane yana da matsala mana, amma dai ko ba komi yana da supporter wanda suke jiki manya-manya wanda za su iya ɗinke matsala, su ɗinke mar ma za su yi ai, ba shi zai ɗinke ba, ɗinke mar za a yi.
Auke shi ba zai iya ɗinkewa ba kenan.
A ina, ya dai a ɗinke mar ai. Sai dai a ɗinke mar.
To masu saurare da Alhaji Ma'azu Hadeja ku ji lokaci. Kafin kuma Allah da mu biyo su mu zo mu ga inda za su yi wannan sulhu, wanda za a zauna in Allah da a ce daga wannan ba za a ƙara samun irin wannan cece kuce ba a tsakanin su kansu a cikin faɗan gida wanda yake yi gashi har ya ɗan fara leƙowa ƙofar gida, wanda da a gida ake so a yi sulhu, gashi kuma abin ya fara leƙowa waje, na waje ma ya fara sanin me ake yi a ciki. To muna muku fatan alkhairi.
To Musawa Kano, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, amma dab muke da ɗinke baraka, komai ma ya kusa, kaɗan ya rage. Su yi haƙuri duk masu ganin mu da wata fuska biyu, su yi haƙuri. Kaɗan ya rage mana, an kusa da komai, komai ya kusa haɗuwa. Muna na tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Kamar yadda ciyaman na Gurma da ya faɗa.
Au, kuma kun kwaikwayi kenan, kun zama sun zama Gurma da tsintsiya maɗauri ɗaya, kuma za ku zama
A'a, mu ne tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, shi kuma shugaban Gurma da tsintsiya maɗaurin ki 10 ne.
A maɗaurin ki go?
Maza shekawa mai ƙarhi Mamman.
Waka
Gagara na
Alhaji Hussein Abubakar na Kaduna. Na Kaduna mai jin daɗin zama da Alhaji Ali bai rena ba, Ali bai rena ba ɗan nuha, bai rena girma ba.
Yanda ya kai ma yara ya kyauta.
Don Allah yara ina Alhaji Sabo yayi, Alhaji Sabo na gode, mai gida na ne.
Yanda ya kai ma yara ya kyauta.
Alhaji Kabiru na gode.
Yanda ya kai ma yara ya kyauta.
Don Allah yara ina Alhaji Shehu Shehu illa Usmanu zangalin tama Usmanu bai rena ba. Shehu zangalin tama Usmanu na gode. Halin ayaba ‘'yan yara mun gode.
Yanda ya kai
Shekaran jiya ₦500 gaba ɗaya
kyauta.
Albarkan na sanyin na.
Yau da mara ma na
Gagarau da birtau mai ƙarfi mamma.
Waka haye